Nabiyina wa imamul mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mun sake haɗuwa a wannan shiri naku wanda yake da taken In Kajiwa Ne, wanda muke tattaunawa da ƙwararru sanannu a fannoni daban-daban. Kamar yadda kuka sani, mun ɗebe kusan sati 11, yau na 12, muna tattaunawa da Dr. Ibrahim Shekarau, tsohon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi, sannan kuma mai wakiltar Kano ta Tsakiya a babbar fadar majalisa ta ƙasa, wato Senate, kuma Sardaunan Kano. Allah ya ƙara lafiya da imani. Idan ba ku manta ba, mun kai halka inda muke bayani, ya yi dukkan bayanai na ofisoshi da wasu abubuwa, duk da yake lokaci bai ba da dama ba aka faɗi abu filla-filla, to amma an faɗi wasu gaɓoɓi wanda masu koyi za su yi koyi, ma'aikata da matasa da shugabanni da dukkan al'umma su zamto cewa waɗannan abubuwa sun sanya su a gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna yi ma sallama, mai girma Yallaɓai Sardaunan Kano, barka da sake dawowa a wannan shiri namu a wannan tasha tamu ta Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa masu saurare, a gurguje abinda za mu so mu ba shi Yallaɓai His Excellency Sardaunan Kano dama ta wasu 'yan mintuna, domin watakila mun yi ƙetare ko mun yi tsimbire ko wani abu ya gushe wanda ya kamata a faɗa mai mahimmanci a tsawon wannan kwanakin. Musamman ma mun san ba mu taɓa ministan ilimi da ya yi ba da abin da ya kawo, to ko a gurguje muka yi, insha Allahu, to sai a haɗa a cikin mintuna, sannan ko mu koma ɗaya ɓangaren na shawarwari. Malam, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda ka gabatar cewar an ɗauki tsawon lokaci, dama ne da wuya a ƙwalƙwale wasu abubuwan na rayuwa, ba lallai mutum ya iya tuna su duka ba a kowane gefe. Muhimmi dai, kamar yadda aka ce, shine makasudin abin mu bayyana wasu abubuwa da za su iya zama darasi ga shaura, tun da mu ma ba da wayanmu ko dabaranmu Allah ya sa aka sami waɗannan al'amura ba. A wataƙila kamar yadda ka ce, ba mu shiga fagen me aka yi lokacin ana minista a federal government ba. Ɗan wani abu guda ɗaya da nake son bijiro da shi, kasancewa ta ministan ilimi, na fuskanci wato girman al'amarin harkar ilimi a faɗin tarayyar Najeriya, kuma ba ƙaramin ƙalubale ba ne, musamman tun daga ciki na tsira ko na tsiro, tun daga malamin makaranta na aji aka zo aka shugabantar makaranta, na riƙe ma'aikatar ilimi. To da yake yanzu na zo na zama wato a sama can, da iyakacin abin da na fahimta cikin gudanarwa na jiha da dai abin da aka sani ko kake jiyowa daga gurare daban-daban. Amma da na tsinci kaina a ma'aikatar ilimi ta ƙasa, sai na ga wato akwai ƙalubale mai yawa. Na farko, kasan da gwamnati take ba wa al'amarin ilimi ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Kuma dama wannan abu ne wanda mun sani muke ta kwaramniya a kansa. To amma da na samu damar hangowa tun daga firamare da sakandare da jami'o'i, sai na ga wato abin yana da buƙatar a tsaya a yi masa nazari mai girman gaske. Na samu lokaci a sannan mun zauna da shi shugaban ƙasa na wannan lokaci, Goodluck Jonathan, kuma da yake shi ma dai tsohon malamin makaranta ne don yana koyarwa a jami'a. Aka ɗauke shi ya zama mataimakin gwamna, har ma dai aka yi abin da aka yi zama mataimakin shugaban ƙasa. In ce maka gaskiya, wato idan muka dakata buƙatun yau da kullum, ana son titi, ana son fitila, ana son waye, abubuwan da ake cewa wato na ƙawatarwa wanda suna da muhimmanci ƙwarai.
To wayannan abubuwan kuma idan baka samar da masu ilimi da za su samar da abin, su inganta shi, su alkinta shi, su kula da shi, a bunƙasa shi ba, tufka za ka yi ta yi tana warwarewa. Muka yarda da shi cewar wato tunda harka ta siyasa akwai executive, akwai majalisa. Yau in ka zo ka ce ka sa kashi 30 ko 26 ma, wanda yake shine a United Nation, ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce kowace ƙasa ne tana son ci gaba, to a kasafin kuɗinta abin da za ta ba ilimi kar ya ƙasa da kashi 26, shine mafi ƙaranci da ana son a ga wato natijar abin.
Daga nan
To har yanzu ina jin ba gwamnatin da ta ba da abin da ya kai kaso 15 ma, bari ma ka doshi 26. 10, wataran 9, wataran 11, 12. To muka yi da shi cewa to in har ana son a yi wannan, sai shugabanni na siyasa sun fahimci a yi wannan ga ilimi. Domin abin da yake faruwa, ko da misali gwamna ko shugaban ƙasa yana so ya yi, ai sai ka rarrage tsawo a sauran guraren.
A wajen kowane shashi.
Yawwa. Exactly. Misali ka ce za ka ba wa ilimi kashi 20 ko 26 ɗin, ai kaga tilas sai ka rage kuɗin da za ka yi hanyoyi, sai ka rage kuɗin maganar lantarki, sai ka rage kuɗin ruwan sha, sai Duka ko ina sai sa ka sassaƙo.
ruwan sha, noma.
To a yi haƙurin yin wannan na tsawon lokaci. Mutane za a faɗantar da su cewa idan aka ba ilimin kamar shekara 20 ana wannan, to za a dawo a wayi gari waɗancan guraren da aka ce su dakata ɗin nan sai su fi inganci.
Sosai.
Domin a sannan ka samu masu ilimin da za su gabatar da wannan. Ya fahimta, ya ce to ka san tun na je a 2014, shekara 2014, shekara ɗaya ne zuwa zaɓe. Ce to a yanzu babu wannan isasshen lokaci, amma in Allah ya sa ya dawo, wannan shawara ta yi kyau. Sannan na biyu in ce masa wato a ilimin firamare da sakandare, idan ba mu dirfafi al'amarin malaman makaranta ba, to ɓata lokacin mu muke. Domin firamare da sakandare, ba ma a jami'a ba, wato samun malamai isassu, ƙwararru, masu nagarta, wanda aka kula da walwalarsu, shine zai ba da ilimi mai nagarta. Ko da kuwa a gindin bishiya ake koyarwa, aji da kyakkyawan environment da guri yana da tasiri, yana da muhimmanci. Amma duk inda ka tara yara, inda kuɗinka za ka gina aji, za ka gina gidan kwana, za ka ce yara su iyaye su kawo 'ya'yansu. To in ba malami ya zama sansanin 'yan gudun hijira.
Ba wani abu.
Ba wani bambanci.
Eh, ba bambanci.
Eh, to amma malami in yana nan shine ƙashin bayan karatu. Ya fahimta, muka yi shirin cewar wato a cikin shekarar da za ta shigo 2015 za mu shirya abin da muka kira wato National Teachers Summit, wani gangami da wani wato tara ƙwararru masana daga ko'ina, mu tsaya mu kalli shin me za mu yi mu dawo da darajar malamin makaranta, yawansu, koyar da su, ɗaukansu aiki, kula da tarbiyya da waye. Domin in ba wannan kai ba, ba yadda za a yi ka kawo ci gaba a ilimi. Mun shirya komai, za a yi wannan Teacher Summit, kuma mun ce za mu yi amfani da kafafen yaɗa labarai. Har ma mun soma drafting wato wani abu mai kama da doka, cewar za a yi wani tsari na rubuta masa cewar duk gidan rediyon ƙasar nan kullum in suka buɗe ko kuma za a fara labarai ko za a rufe labarai, sai an faɗi wasu kalmomi na mahimmancin malamin makaranta. Kuma za mu yi doka cewa duk wata jarida ko wata mujalla a gaban page ɗinta, front page, sai sun samu wani abu ko da mai inci 1, inci 2 ne square, a rubuta wani al'amari Da zai tunasar wa mutane mahimmancin malamin makaranta.
Pejin farko, Malamin Makaranta.
Domin iyaye yaran suke ta tura makaranta, ba wanda yake damuwan me ake yi ne a makarantar, yaya malaman suke, ana koyarwar, akwai isassu, akwai darussukan da ake yi ko wanda ba a yi. Sai shekara ta ƙare, in yara ba su jarabawa ba, an faɗi rututu, a yi ta hayaniya, a yi ta kwaramniya. Sannan na education, na perm sec, an taɓa turo mana wani administrative officer, tun ana posting daga ofishin head of service haka da kuma wajen finance. Da ya zo yana halartar meeting ɗinmu yau da kullum, ranar ya zo ya same ni ke cewa, "Ranka ya daɗe, wallahi wato gara da Allah sa na zo ma'aikatan nan aiki, da Allah ya kama ni da laifi." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai ni gani nake in aka ban wuƙa duk zan yanka ku, ba ku da wani amfani." Na ce, "Saboda me?" Ya ce, "To makarantunmu kaza, yara ba tarbiyya, ba karatu, ba waye ba." Sai da ya zo ya ga wato girman al'amarin, ya ga ƙalubalen da muke da shi na samar da malamai, ƙalubalen samar da kayan aiki, ƙalubalen wurin kwana da ajujuwan da waye, sai ya ce to gaskiya ya sallama, ya san cewa akwai aiki ne babba.
Babba.
To wayannan abubuwa guda biyu, wannan ce ta sa na yi memo na kai executive council. Muka ce domin mu ɗaga darajar, wato mu fara sa ɗan ba na samar da malamai a makarantu na firamare da sakandare masu ilimi mai ɗan zurfi. A cikin tsarin dokokin ilimi Najeriya an ce ilimi mafi ƙaranci da za ka koyar shi ne NCE, wanda har yanzu ba mu kai ga wannan ba. To amma dai ana ta samu, hatta a firamare yanzu kana samun masu digiri suna headmaster suna wani. Sai muka zaɓi waɗansu makarantu, College of Education guda huɗu, mu mai da su masu ba da digiri a ɓangaren koyarwa kawai, wato Universities of Education. Muka ɗau Federal College of Education ta Kano, muka ɗauki ta Zaria, muka ɗauki ta Owerri, Alvan Ikoku Adeyemi College, muka ɗauki a Imo, don mu wawwatsa kowane ɓangare ya samu guda huɗu. Muka yi memo cewa za a ɗaga darajar su, kuma muka samu approval na executive council. Amma gaskiya ba su har ma mun naɗa chancellors, an yi musu council members, suna shirin fara aiki aka yi zaɓe. Wannan gwamnati da ta zo ta 2015, su suka san dai dalilansu, aka warware wannan tsari. To wayannan su ne ɗaya daga cikin ƙalubale da za mu ci gaba da faɗakarwa. Na ta ƙoƙarin rubuta wani ƙasida da za mu gabatarwa majalisa domin 'yan uwana 'yan majalisa su fahimci. Domin idan ba ka sami fahimtar su 'yan siyasa da 'yan majalisa ba, ko da shugaba ya kawo garin kwaɗayin ina son a garina a yi min titi, ina son a garina a yi fitila, ina son a gari, sai a ga cewa babu abin da ya shaura da za a ba wa ilimin kamar yadda na ce. To wannan yana daga cikin wato ƙalubale wanda na faɗe shi don saboda mutane su fahimci cewa kar kawai a dinga kallon sakamakon jarabawa.
Inda aka
A dinga tunanin to wayannan abubuwan ne suke tattaruwa. Ta Malam Aminu Kano an ce masa dambun ne in yayi yawa bai jin mai, ya ce to a kawo man da yawa ma.
Aka man da yawa, gaskiya.
To alhamdulillah, wannan ce dai gaɓar da ina jin ba mu taɓa ba.
Da kuma gaba ta biyu da ba a taɓa ba shine ita sanata a yanzu.
To,
Wane gudunmuwa aka bayar zuwa yanzu, ko me ake so a yi?
To alhamdulillah, kamar yadda na ce da farko dai ni na yi ƙoƙarin, domin duk abin da ka tashi gyara shi ba ka fahimce shi ba, ƙarshen ta kai mar ɓarna. So ni abin da na yi alkawari shine zan tsaya in kalli, in saurari, in nazarin yaya majalisa take tafi da aikinta. Ba zan zo da niyyar cewa na san kome ba, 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 kawo wannan, kawo wancan. Muna bi a hankali. In misali bill za ka gabatar, wane hanyoyi za ka bi, wane lobby za ka yi, wace hanya za ka bi ka nemi yardar 'yan uwanka su yarda da abin da kake so ka gabatar, kuma a kan wane al'amari za ka kalla. Ba wai kawai abin da ya shafi mazaɓata kawai ba, ba abin da ya shafi jihata kawai ba, abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Yanzu kamar guda ɗaya da na faɗa da nake cewar wato Na ƙoƙarin me za mu yi, mu zo da wasu shawarwari da shauran 'yan uwanmu 'yan majalisa. Ba kawai ka miƙe ka ce ai ilimi yana da muhimmanci, ya kamata a saurara, a ba da kaso mai tsoka, a yi waye, wannan ba zai wadatar ba. Sai ka zo da alƙaluma. Misali, tattaro alƙaluman ɗalibai da suke makarantun firamare faɗin tarayya, alƙaluman ɗalibai da suke makarantun sakandare, da alƙaluman jami'o'i, da fannonin da ake koyarwa, da yawan malaman da suke koyarwa. Domin mun yi wannan ina education, sanda aka zo aka ce lokacin Wase an ba su umarnin kuɗi ya kaɗan, su rarrage ma'aikata. Sai aka ce an dakatar da ɗaukan ma'aikata duka. Sai ce to gaskiya in aka ce mu za mu ci gaba da ɗaukan malaman makaranta ba, za a samu matsala. Na magana da kwamishina, sai ni ce to ina ganin abin da za a yi, don ya je council ya ce a ba da izini a ɗauke ma'aikatar ilimi daga ɗaukan ma'aikata da aka sa embargo, ba za a fahimta ba. Sai na nemo alƙaluma na duk secondary ɗinmu, yawan ɗalibanmu, yawan ajujuwa, yawan misali malaman lissafi da muke nema, yawan malaman turanci, yawan malaman physics. Kowanne yanzu misali in ka ɗauki lissafi, a kowane aji za a yi darasi na lissafi sau shida a sati. To kowane malami in ka multiply, kana da ajujuwa 10, kaga sau shida za ana buƙatar period 60. To kowane malami kuma aƙalla kar ya wuce period 15 zuwa 20 don ya samu ya koyar cikin nutsuwa a sati. To in ka raba sai ka ga akalla kana neman malamai kamar biyar na lissafi. To sai ka yi multiplying da haka haka, sai ka samu misali kana neman malaman lissafi 1000 a Kano, amma sai ka tarar kana da 200 ko 300. To haka idan ka fito da alƙaluman ƙarara, ga yawan makarantun, ga yawan ajujuwan, ga yawan darussukan, ga yawan buƙatar malaman, ga abin da ake da shi. Ko mutum bai taɓa zuwa makaranta ban ka ce masa ni da nake neman malamai 1000 ina da 300, zancen ka yi tunanin in fito maka da sakamako kyakkyawa bai taso ba. So, to wannan muka yi wa kowane darasi. Ai da ya je da shi executive council, tila aka ba da approval, aka ce an ɗage takunkumin ɗaukar malaman makaranta ma'aikatar ilimi. To inda za to irin wannan nake buƙatar za mu yi idan ka samu waɗannan alƙaluma. To a taƙaice wannan yana daga cikin abin da nake ta nazari a majalisa da kuma tattauna da shauran abokai, domin akwai abin da ake kira lobby. Kafin ka gabatar da al'amari, ka yi ƙoƙarin tattaɓa wasu don ka samu waɗanda za su goyi baya a irin waɗannan abubuwan. An kawo wasu sun kakkawo wanda suka tuntuɓe mu da yanzu kamar misali akwai wanda ya kawo motion, kawo shawara ta a tilasta kowace makaranta firamare da sakandare a Najeriya, kowane ɗalibi kan ya fita sai ya iya sarrafa kwamfuta, ya zama computer literate. To aka kawo nan shawara, ni sai na kawo gyara, sai na ce a'a, kar a siyo mangala ba jaki, ya zama kawai shirme. Ka fara mallakar jakin sai ka siyo mangala. Ni ce to ai yaran nan a fara tanadin malaman da za su koyar da su kwamfuta ɗin. Sai ce maimakon mu yi doka a ce kowane yaro sai ya iya kwamfuta kan ya fita, a sa wani zangon lokaci cewa kowane malami na makaranta, masu makarantar gwamnati ne, private ne, a tilasta su yi tsarin da malaman makarantar sai sun iya kwamfuta, sai sun zama computer literate. Domin ai sai ka samar da malamin ya iya, sannan yaron ka ce lalle shi ma ka sa yawa. To shine, to irin wayannan duk muna samun irin wayannan. Na ba da irin wannan shawarwari. Akwai shawara da na kawo na cewar kasan mutane suna ta ƙololon cewar don me ba za mu dinga koyar da darasussuka da harshenmu ba. Kasan an daɗe ana wannan a samar da harshe na ƙasa.
Ana ta wannan cewa
Domin in ka je Japan, da Japananci za ka yi, in ka je Germany, da German za ka yi.
Ƙasashen Larabawa.
Yawwa, to kuma duk irin harshen da kake koyar da wani ilimi a cikinsa, domin yaro da ba ya taso da wannan harshen, nan da nan Zai iya.
zai iya.
Ka ce to mu koma kan a cikin policy na ilimi ko tsarin ilimi na Najeriya, yana nan a rubuce doka cewa primary 1, 2, 3 a koyar da harshen yaro cikin harshensa a wannan mataki. Duk wata primary, primary 1, primary 2, primary 3, ko me za a koyar, a koyar da shi da harshen yaro.
Da Hausa.
Amma da yawa an zubar. In ba a yi.
Yawa ba a yi daga Nazare ma wai sai a ce makaranta ai ba a Hausa sai Turanci.
To da yawa kuma iyaye sai suka tafi a haka. Hatta masu ilimin sai su ɗauka yaro ya dawo aji yana "Good morning mommy, how are you?" Sai a ce a wannan makaranta tana da kyau. Wannan shirme ne. Harshe ko baka je aji ba aka zauna da kai ake koya ma, za ka iya harshen. To amma ilimin da za a koya ma da harshen da ka iya ya fi zama a kanka. To amma yanzu da yawa, hatta kar ma private school su ji labari da wannan, da yaro ya je so ake a koya masa Turanci ya fara iyawa. To kuma sauran darussukan da Turancin aka gino na harshen da bai saba da shi ba. Saboda haka sai abin yake ta wahalar da mutane. Kuma yawan ya kai ga ba kamar daɗin ba. Shekaru 50, 60 ko mu mun ɗan tsinci wannan lokaci. Yara ne a aji da ba su fi 25 zuwa 30 ba. So malami yana da lokaci da zai bibiyar wannan, amma yanzu gayyar ta yi yawa.
Sai ka samu mutum 100.
Ga ƙarancin malama. To irin wannan dai su ne shawarorin da na san na goyi bayan su kuma an bujuro da su a majalisa. Amma dai ni har yanzu ban gabatar da wani ƙuduri na doka ba wanda za mu gabatar. Amma dai mun tattara alƙalumanmu, muna nan muna nazarinsu. Bahaushe yana cewa zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri-wuri.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
To in muka zo a taƙaice shawarwari.
Na'am.
Domin shi wannan shiri, kamar yadda masu sauraron mu suka sani, daman yana buƙatuwa ne mu ga wani ƙwarewa da hanyoyin jajircewa da wasu abubuwa da aka bi har aka taka matakan nasara. To yanzu a duk wanda yake bin mutum daga farko har zuwa yanzu, ya ga abubuwan da aka yi da dama wanda za su zamto ababen koyi ga duk wanda yake so ya yi koyi. Daman mu al'ummar musulmi abin da muka san mu ganin abubuwa na ƙwarai daga wajen mutanen ƙwarai mu yi aiki da shi domin ya amfanar da mu a rayuwarmu ta duniya da ta lahira. To abin da za mu tike da shi a wannan hira shine shawarwari. Shawarwari da mai girma sanatan Kano ta Tsakiya kuma Sardaunan Kano zai ba al'umma gabaki ɗaya a matakin dukkan al'umma ta ƙasa da dukkan al'umma in muka kau da ido ga irin ɓangarorinsu da shekarunsu da komai, a dunƙule wata shawara za a ba al'umma?
To, alhamdulillah, na ganin wato kafin ba da shawara zan yi wata shimfiɗa don fito da abin. Kusan bisa ɗabi'a na ɗan adam, kowa yana son ya ga ana aikata aikin alheri, ko ce mafiya yawan mutane.
Sosai.
Sannan na biyu, mafiya yawan mutane suna son su ji an ce an samar da al'umma ta gari. Mafiya yawan mutane suna son su ji an ce suna da shugabanni na gari. Da yawa za ka tarar cewa matasa ne, tsoffi ne, waye in an zauna zaman hira duk kullum zancen kenan. To ƙalubale da nake son mutane su fahimta shine kowa ya tambayi kansa. Mutane waye ya taɓa zama ko yake zama ya zauna ya tunanin wannan matsalar nan da nake son in ga aiki na gari, da nake son ga al'umma ta gari, da nake son ga shugabanni na gari, ni wace gudunmuwa zan bayar?
A karan kansu.
Eh, mutum kowa ya tambayi kansa. Wato jiran jira ake. Kowa sai ya dinga ganin ya yarda ga matsalar, amma shi bai tunanin wace gudunmuwa zai bayar ba. Jira yake kawai ya ga alheri. Jira yake kawai ya ji an ce al'umma ta gari.
Ya bayyana.
Jira yake ya ga shugabanni na gari.
Shugabanni na gari.
Ya manta cewar Sai ɗaiɗaiku sun ba da gudunmuwa a fannoni daban-daban, sannan ne ake samar da al'umma ta gari. Sai ka sami ɗaiɗaiku sun gyaru, sai gidaje, family su gyaru, sai a waye gari al'umma ta gyaru.
Ta gyaru.
To wannan yana daga cikin ƙalubale da nake son in ba wa al'umma shawara. Kowannenmu ya dinga tambayar kansa, wace gudunmuwa zan bayar? Kuma duk wanda ya kai daga balaga zuwa sama, ba wanda zai ce baya da gudunmuwar da zai bayar.
Sosai.
Misali, duk wanda ka taɓa ana hira sai ka ce to yanzu al'amarin sai dai addu'a, ko ba haka ba ne? To mutum nawa ne suke zaman dirshan su ɗaga hannu su yi addu'a?
Sai addu'a.
Wani ba taron ɗaurin aure ko taron suna ba, ko a masallaci in liman ya yi addu'a, da wuya da ya sallame Allah Allah ke tashi koma harkarsa ko ya koma kasuwa. Ko mutum nawa ne suke zama ko su zo su ce to yau dai bari in yi alwala in yi sallah raka'a biyu in ɗaga hannu, Allah ka inganta al'amarin al'ummarmu, Allah ka magance mana 'yan ta'adda, Allah ka yi mana maganin 'yan Boko Haram, Allah ka yi ma shugabanninmu jagora. Wato wannan shine ni shawara ta farko ta dogari cewa kowannenmu ya ji cewar lalace wannan yana daga cikin sababinta, ya tambayi kansa, ya ɗora wa kansa wannan laifin, sai kuma ya tunanin to me wace gudunmuwa zan bayar. Musamman ka koma wannan hadisin da kuke karantar da mu cewa in ka ga ɓarna sai ka yi ɗayan uku. To kuma ka zauna a hira ka ya shaida cewa akwai ɓarna, kuma mala'ikun da suke tare da kai sun rubuta rannan a rana kaza, a inuwa kaza, ko a gindin benci kaza, ko a zaure kaza, ka yadda akwai illa, akwai matsala, akwai fitina.
Akwai ɓarna.
To me kai Wajen gyara.
wajen gyara?
To don mu kuɓuta daga wannan, ina ba wa al'ummar mu shawara gaba ɗaya, kowannenmu ya dinga yawaita tambayar kansa wace gudunmuwa ya bayar wajen kawo wannan gyaran. Kar ya dinga jira cewa wasu ne za su zo daga wata al'umma daban ko daga sama ko waye su gyara. Ya yadda kowa da akwai irin gudunmuwar da zai bayar. Kar kullum kawai ya hangi kawai shugabanni ko ya hangi a wani ɓangare daban ko wani ɓangare daban. Kowa akwai illolin da suke tare da shi. To shi ma ɗan adam ya tsaya ya tambayi kansa.
Saboda sau da yawa wannan zaka ga shi kansa in magini ne.
To.
Amma cin amana yake, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikacin gwamnati ne, kuma yana tunanin a samu a gyara.
Ko a titi ma. Wani malami da ya yi jawabi da yake ban sha'awa, da yana wato nasiha akan tauye mudu. Sai ke cewa da yawa mutane in aka karanto wannan ayar da hadisai,
Wailul lil mutaffifin.
sai su koma kan tunanin kawai mai awo a kasuwa.
Mai masara, mai dawa.
Yawa, sun manta cewar a yarjejeniya za ka zo aiki ƙarfe 8, in ka zo ƙarfe 9 ka tauye mudu. Ka yi alkawari da mutum ka saba ba gaira ba dalili, ka tauye mudu.
Ka tauye mudu.
Matarka ka zalunce ta, ka tauye mudu. Matarka ta zalunce ka, ta tauye mudu. To wato irin wannan shi mutum ya dinga tambayar kansa shi wace gudunmuwa zai ba, kamar yadda ka faɗa. Magini ko makaniki sai ka je yana hira cewar shugabanni azzalumai, amma shi a wajen sana'arsa yana irin nasa zalunci. To bai tambayi kansa ba a sana'arsa da yake yi, a wajen neman abincinsa, ya tsaya ya ga wace gudunmuwa zai bayar. Sai kuma Allah ya kalle shi, aƙalla in je wajen Allah zai fita cewa ga iya abin da ya yi. To wannan shine ni gaba ta farko da nake ganin zan kira ga al'umma, mu dinga yawan tambayar kanmu, kar kawai mai ta zargin abu ya lalace, al'umma ta lalace, kowa yana jiran wai gyaran zai zo daga wajen wasu. Shi ma ya yana cikin masu ba da gudunmuwar gyaran. Aƙalla Allah ya masa shaidar ya yi iyayensa, ya ba tasa gudunmuwar. Kuma ba lallai dan ka ce kar kuma mutum ya ɗauka ya yi ba, ya yi jiya, ya yi shekaran jiya, ya yi bara, abu da ake ta yi yanzu abu bai canja ba. Asa wasu, akwai wasu ma da suke yanke ƙauna. Su ce to yanzu me wa zai iya gyarawa, akwai shauran wani mai gaskiya ne, waye zai gyara da shauransu. Wannan ba ɗabi'a ce ta wanda ya imani Da Allah ba cewa Allah zai iya kawo gyara ga zukata. Kuma aka koma ga ayar da ni kullum nake maƙalƙale mata, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Yace in kuka taimake shi ko kuka taimaki addininsa, aka maƙalƙale wa bin gaskiya da tsarin gaskiya, zai kawo taimako. Kullum na cewa yanzu misali su Boko Haram ɗin nan, su masu sare-saren nan da kashe-kashe, ai zukatan nasu ba daban ne da na kowa ba. Ran da Allah ya ga daman yi musu ilhama cewa su daina, za su fito su ce duk an daina. To amma ai Allah ya sa ƙa'ida. In kana neman taimako, to taimaki addininsa, taimaki shi da farko a kan kanka. In ka bi dokarsa, ai ka taimaki addininsa. In kai biyayya ga umarninsa, yi na yi bari na bari, ka taimaki addininsa. Sannan ka fito kuma ka ga cewa shauran al'amura su ma sun bi. So wannan gamammiyar shawara ta shine mutane su koma su yi biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kowane al'amari. Sannan mutum ya yi tunanin wane gyara zai ba da gudunmawar
ga sauran iyalansa, Kanka sai iyalanka sai maƙota, shi kenan.
duka. Da 'ya'yanka da maƙota da al'umma.
To daga nan kuma al'umma za a samu al'umma ta gari.
Exactly. Insha Allah.
To shawara ta gaba kuma in muka keɓe musamman 'yan siyasa.
To alhamdulillah, a siyasa wani al'amari ne wanda kamar yadda muke cewa mun kyautata wa kowa zato, amma kowa na ganin kawai siyasa tsari ne na a zo a shiga jam'iyya, a fito takara, a zaɓi wanda za a zaɓa. Shi sa ma mu da muka fahimci raunin wannan fahimta, muka ce mu siyasar mu addinin mu, kamar yadda muka tattauna a can baya. 'Yan siyasa su fahimci cewar siyasar nan tunda ta zama wani wato sababi ne na hidimta wa mutane, sababi ne na samar da shugabanni, kuma hidimta mutanen nan ya zama wajibi, samar da shugabannin nan ya zama wajibi. So tsarin nan na siyasa mutum ya kalle shi a matsayin wajibin da zai yi don a samar da alheri, sai ya ci riba biyu: ya ci ribar ya yi shi a matsayin ibada, ya yi shi a matsayin kuma ya samar da waɗanda za su gabatar da alheri. Babbar matsalar shi ne wato mutane na ɗaukan siyasa ta jam'iyyu a mataki na gaba mummuna, wanda kawai wato ra'ayi ne, guri ɗaya za a je sai ka ce an bi ta nan titin gabas ɗin nan ya fi sauri, wani ce an bi ta nan yamman nan ya fi sauri, kowa da dalilinsa. Wataƙila wannan ya ce akwai tsaye-tsaye a hanya, akwai kwazazzabo, akwai waye, wani ce a'a akwai checkpoint da yawa, haka dai. Amma guri ɗaya za a. Duk jam'iyyun nan abu ɗaya ai suke ƙoƙarin cimma, su sami dama su hidimta wa jama'a dai guda ɗaya ce ake wa wannan da bazarsu ake rawa. To a sanadin wannan sai a zo ana kashe-kashe, ana buge-buge, ana taɗe-taɗe, a sai makamai da za a kasara wasu. Wasu suna ganin a'a, in sun ga ba za su yi nasara ba, a je a ƙwace akwati, a fasa akwati. Wannan ba ɗabi'a ce ta wanda iya yarda cewa yana siyasa don ya samar da tsari na alheri ba. Kuma wannan yana koya wa matasanmu su yi zalunci. Har gobe wannan yana ba mu takaici ƙwarai. So ni kira na ga shawara ta ga 'yan siyasa, mu yadda cewar saɓanin ra'ayi har duniya dai ta tashi akwai shi. Tila a samu. So dan mutum baya ra'ayin dandamalin da ka tsaya, tasa fahimtar kenan. Kai ma ai baka nasa dandamalin saboda taka fahimtar kenan. Kar ya zama abokin gaba kararis na ana neman
Tunda akwai abubuwan da ya haɗa ku na musulunci, na ɗan adamtaka, na ƙasa ɗaya, na gari ɗaya, ya fi komai.
Exactly. Al'ada na ƙasa tare, kuna tare, ya fi komai muhimmanci. Kuma in tuna mana cewar in samun shugabancin ne, Allah ya riga ya sauƙaƙa mana da ya ce shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama.
Qulillahumma malikal.
Duk rigimar da za ka yi da ƙwace akwatin, da fasa akwatin, da duk rigimar da cogen da ƙarin ƙuri'a da zirare, da yi wa wani shari da ya rufe abin da babu shi ka shiga kana faɗansa wai don ka sa mutane su ƙi shi.
Da yi wa wani sharri, da yarfe.
To in sun ƙi shi sai me? To wannan ba ɗabi'a ba ce, musamman ma waɗanda suke ganin kamar wato wai a siyasa Ba morality, babu tarbiyya. In dai za ka yi abin duk da za ka kai ga nasara, to ya yi daidai. Wannan kuma shine yake haifar da fitina an samu mulkin. Domin ba yadda za a yi hanyar da ka bi ta saɓa wa hanyar Allah, sannan kuma bayan ka je sannan ka waiwayo Allah ɗin ya taimake ka, ba ruwansa da kai.
Babu. Yanzu nake jin satin da ya wuce wani ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa, Gwamna Aminu Masari, yana bayani, yake barin sharrin mulki yake kawo, sai yake yin bayani daidai da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya dage ya yi to halin kaka sai ya samu mulki, to Allah zai bar shi da mulki.
Haka yake.
Duk wanda ya nemi yarda Allah, Allah zai taimake shi.
Haka yake.
To wannan hadisin yake faɗa domin yana cewa na yarda mulki bala'i ne, musiba ne.
Haka yake.
Kuma duk wanda ya zo ya ce ko ta halin kaka sai ban bashi mulki, kar ku bashi.
Ƙwarai kuwa. To wannan yana daga cikin abin da gaskiya muka wayi gari mun tsinci kanmu. Kullum muke cewa gara jiya. Kuma muna Allah wadai da shugabancin. Mutane ba za su lura cewar a'a, su suka ba da gudunmuwa aka haifar da irin shugabancin da suke buƙata. So tilan ne kowa, ni nake cewa wato ba lalle kowa ya zama ɗan jam'iyya kaza ba, amma lalle kowa ya zama ɗan siyasa. Kowa ya zama yana da ido da kunne a al'amarin. Yanzu misalin da zan bayar shine a rajistar masu ƙuri'a a Najeriya na ofishin hukumar zaɓe ana da mutum miliyan 82. Amma tun da muka fara dimokuraɗiyyar nan babu zaɓen da aka sami sama da miliyan 30 sun jefa ƙuri'a. Ina ragowar wajen miliyan 50 da suke rajista? Kuma ba ƙarya ba ne sun yi rajista ɗin. Amma lokacin zaɓen sai kowa ya dinga ganin to ai akwai ma masu cewa, ka sani malam, cewar ai ma mun je mun zaɓa, tunda abin da aka ga dama za a rubuta, Me amfanin ka je ka yi?
Za a bayar. Ka je ka sha wahala.
To duk wannan rashin tarbiyya ne da rashin tsayawar su jam'iyyun. Suna da hakki na ilmantar da al'umma su fito. Sai ka ga mutum wai don saboda wani yanki ba sa goyon bayansa, so yake ma kar a kai musu kayan zaɓe a kan lokaci. A haɗa baki da masu zaɓe a kai musu a makare, a rage yawan ƙuri'u, ya je ya ba da kuɗi don a yi wannan coge, don saboda watakila kar abokin hamayya ya samu ƙuri'u da yawa a ce. In ya samu sai me? Hajja ce ka fito sayarwa, wani ya fito sai da tasa hajjar, mutane za su saya. Wanda suka sayi hajjarsa taka ba, shi kenan kai tafiyar ka gida, ka je ka sake inganta hajjarka. In lokaci ya sake zuwa ka sake dawowa ka inganta ta.
Ka sake dawowa.
In za ka yi sau 100 ba ka samu ba sai me? Ka yadda waɗanda Allah ya yi alkawarin zai ba su su ya ba. Daidai ne ba daidai ba ne, kai dai ka fito da hajjarka iya fahimtar ka kuma ga hajjarka. Amma wataƙila mutane ba su fahimta ba ko kuma ba su yarda da taka hajjar ba, sun sai ta wani. Me naka na ka zo kana sare-sare, kana ƙwace, kana ba da kuɗi a danne wannan, a je a ba wa alƙalai wani lokacin a ce za a ba da hanci a murɗa hukuncin zaɓe. Wannan ni ina ba wa 'yan uwana 'yan siyasa, wannan kuma kamar yadda na ce kowa ma ya zama wajibi ɗan siyasa, amma wannan karon 'yan siyasa masu jam'iyya. Lalle a dinga yi wa al'umma adalci tun daga matakin fitar da shugabannin jam'iyya. Mutane 'yan jam'iyya su tsaya su ga cewa sun samar da shugabannin jam'iyya masu adalci. Sannan a tabbatar da cewa wajen fitar da 'yan takara an yi wa mutane adalci, a kaucewa tursasawa da ala tilas. Mai yiwuwa watakila wasu ce to ai shugabanni sukan fito da 'yan takara. Eh, ko da shugaba ya ce ga wanda ni nake ganin zai zama alheri, wannan bai hana wasu ma su fito su nema ba. Idan wajen zaɓe mutane suka zaɓi abin da ya zama saɓawa abin da shugaba ya ce, ai ba abin tada hankali ba ne. Kowa da iya fahimtarsa. Mutane za su iya taruwa, Allah ya ba su basirar fahimtar abin da ya fi alheri sama da abin da shugaba ya ce. Kaga wannan mutum shi ma kansa da ya ce ga nasa ya yi haƙuri. So a dunƙule ni sai shawara ta ga 'yan siyasa, tunda mun yadda musamman al'ummar mu ta musulmi, mun yadda Allah ke ba da mulkin nan. Kuma ba laifi ba ne a fito kariris a nema.
Ba da tada hankali ba, ba da cin zarafi ba.
Ta hanyar da ta dace, ba hanyar da ta saba shari'a ba.
Ba sai na ɓata hajjarka don zan yi tallantawa ba. Ni zan yi tallantawa hajjar, amma maimakon in tallantawa sai in ta ƙoƙarin sai na nuna cewa taka ƙarya ce, taka mai wari ce, taka ba da gaske kake ba. Ina ruwana da wannan? Ka ƙyale masu saya su gane, kai yi tallan taka, shi ma ya fito ya tallan tasa. So ina mamakin wanda kawai don saboda hamayya za su fito su yi wa abokan hamayya ƙarya da sharri da yarfe, abin da babu shi ka ƙaƙaba. Ina jin akwai aya ma ta Ƙur'ani da Allah yake cewa kada wato ƙiyayyarku ga mutane ta hana ku faɗan gaskiya a kansu. To kaga to wannan duk
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
To kaga in muka yi la'akari da waɗannan, akwai gurare da dama tarbiyyar addinin mu ta haramta mana ma. Ko da ba na ra'ayinka, to bai kamata in ƙirƙiri abin da na sharri in maka ba, ko kuma in ga gaskiya tare da kai in ƙi faɗanta ba. Dama an ce ko ka faɗi gaskiya ko ka yi shiru. To wannan ni shine a dunƙule shawara ta ga 'yan siyasa.
To, shawara ta gaba ga matasa, wanda su ne rushin al'umma, kuma yanzu duk hope ɗinmu a kansu yake.
To, Alhamdulillahi, wato ƙididdigar population ko ƙidaya a yawancin ƙasashe ma duk duniya ana samun jinsin matasa shine yafi yawa. To kuma muna da su dandazo. Ni shawara ta ga matasa na farko, wato ya zamana cewa su yadda da ake cewa su ne manyan goben nan, lokaci zai zo da za su tsinci kansu a cikin shugabanci. Ko suna so ko ba sa so, shekaru su ne suke wato dictating, su ne suke jaza su waye za su zama in charge, su waye za su kula da al'amura. Da kasuwar, da siyasar, da ayyukan gwamnatin, da kowane fanni ma matasa su ne suke zuwa su gaje wannan wajeje.
Wajeje.
So ni shawara ta ga matasa, shi ma a nan jiran juna ake. Matasa kullum har sai su kai mahallin shekaru na cikar hankali suna ta hangen manyanmu sun ƙi tsayawa su gyara mana al'amura. Su kuma manya suna ta zargin tarbiyya ta lalace, matasa yau sai shaye-shaye, sai waye, sai waye.
Ce.
To sai ya zama na cewa kowa yana jiran juna, kamar yadda mun na faɗa ɗazu a ɗaiɗaikunmu. Matasan suna jiran wasu. Kwanan nan ba daɗewa, a gab da sallar nan, wasu matasa musamman namu na Kano da wasu ma na jihohi su wajen 20 suka ziyarce ni. Suka zo suke cewa su suna kukan duk cikinsu ba wanda yake da ƙasa da shekara 30.
30.
30, 35, 40. Wasu ma sun ɗan gota 40 ɗin.
Eh.
Suka zo suke cewa yanzu mu a Arewa a Kano babu elders, ba shugabanni, ba wane ne, ba wane ne. Mu muna ganin damuwar mu ne mu zo mu same ka a yi shawarwarin me ya kamata a yi. Duk suka ƙare. Na ce to illa ta farko da kuka ɗauke nauyin daga kanku kuke hangen wasu elders masu shekara 60, 70, 80.
Kan.
Shi ne nake ba su labari, na ce Ɗan Masanin Kano kowa ya yarda har rasuwarsa dattijo ne. Yana da shekara 29 aka yi mar federal minister, ministan fetur na ƙasar nan. Sardauna da muke ta hangen yau in kai maganarsa za a ce dattijo mazan jiya. In ce ni ɗin nan yanzu nake zaune na girme shi da wajen shekara 11. Ya mutu a shekara 56. Bai kai 60 ba ma ya rasu. Amma yau ana labarin me ya yi da gudunmawar da ya yi wa addini, da gudunmawar da ya bai wa Arewa da ci gabanta a fannoni daban-daban. To kaga in dai har ya mutu a shekara 56, tabbas ka ƙaddara ma ya yi shekara 20 yana wannan hidimar. Mutum ya fara ta daga wajen shekara 30 ko kan ma 30.
30 ya fara.
To shi ne nake gaya musu, na ce wasu kuma sun kusan makara. Matasanmu su yadda su daina jin cewa lokaci bai yi ba na su ba da gudunmawa. Kamar dai wannan hadisin da yake ka ribaci abu biyar kafin biyar su faru. Daga ciki ai shi ne ribaci ƙuruciyarka.
Ka ba da gudunmuwar aikin alheri kafin shekarun su baibaye ka, tsufa ya zo ka kasa. Na ce to a yanzu na yi musu ƙalubale irin na farko da ne na dugari. Kowannen ku zan ba ku assignment, ya koma ya zauna yau, ya zaman dirshan, ya tambayi kansa, me zan yi ne in fara dasa ɗan ba, ko ni kaɗai ko in jawo waɗanda suka yarda da ni, ƙungiya za mu yi, a'a shawarwari za mu nema, a'a zuwa za mu yi mu nemo wasu manya su yi mana jagora.
Ya za mu fara?
Da me za mu fara? Na ce duk ku ɗin nan kar ku tafi wurin kowa, ku zauna. Ta yiwu in kuka tsara me za ku yi, sai ku je wurin some elders da kuka yarda da su, su yi muku gyaran fuska, su gyara muku shawarwarin. Amma dai kar ku jira sai wani ne zai tsara me za ku yi.
Ko ku jira shi, shi ya tsara, shi ya yi.
Ya tsara sannan ya yi, ko ya nemi muku ya gaya muku.
Sannan ku nemo ku bi, ba zai yi ba.
Na ce duk yanzun nan, nan da shekara 20 kun zo class ɗin 60 plus. Na bayan ku su ma su dinga cewa ba su ga abin da kuka yi ba.
Kuka yi ba.
So gaskiya ni shawara ta ga matasa, rashin aikin yi abu ne da ya kaka gida ko ina, amma dai kada rashin aikin yi ya zama wato sanadi na lalaci. Gaba ta biyu muhimmiya shine neman ilimi, musamman na addini. Kullum na gaya wa matasa, yanzu Allah ya zo mana da wata albarka ta technology ɗin nan. Ba wani matashi sai dai in baya so ya saurara. Rediyoyinmu nan na Kano, misali in ka taƙaita a Kano, babu gidan rediyon sun kai wajen 10.
Sun kai.
Ba wadda ba ta yin wani program na addini, ko da kuwa na awa 1 ne a sati, ko na minti 30 ne a sati.
Kullum ma ba wadda ba.
Kullum sai ka zaɓa. Saboda haka ku yi ƙoƙari matasa, ka kamo tashoshin nan ka riƙe. Ko ba ka je majalisin ɗaukan karatu ba, ko ba ka je ka dasa littafi a wajen wani malami kana ɗaukan karatu ba, ko ba ka shiga makaranta ta addini ba, zau irin wato daga fatawoyi da ake yi, da zaman majalisi da ake ana ruwaito su, ana hakaito su a cikin gidajen rediyo, mutum zai tsintsinta. Ga littattafai nan yanzu na addini wanda an rubuta su da Hausa ko da Turanci. Manya-manyan littattafai wanda da sai malam wane da wane, yanzu ga su nan a harsunanka. Ga fassarar Ƙur'ani da fassarar hadisai a aljihunka. Da yanzu a cikin 'yar ƙaramar waya, tafsirin Ƙur'ani iri-iri na ciki, su Muwaɗɗa Malik na ciki, su hadisan nan duka, littattafan hadisan nan duk suna ciki, an fassara.
Da yare kala kala.
So ina kira ga matasa, kuma yin wannan shine zai ƙara wato nesanta su daga faɗawa asha. So ina kira ga matasa, na yadda a yi ta gwagwarmayar neman sana'a. Kuma kar mu tsaya kawai ga mutum ya yi karatu na boko, ya gama jami'a, ya yi diploma, ya yi waye, yana jiran sai gwamnati ta ba shi aiki. Wato abin da da yawa muka kasa ganewa, ma'aikatan gwamnatin nan ba ƙaruwa suke ba. Yanzu ka ɗauka a Kano, tun da aka ƙirƙiri Kano, ministries da ake yi kullum guda 10 ne. A ƙara ɗaya, biyu, in wata gwamnatin ta zo ta rage, wata ƙara, duk dai a tsakankanin 10 ake. To ma'aikatan ba ƙaruwa suka yi ba. Kuma duk wanda aka ɗauka sai ya shekara 35 yana aikin. To yaushe ya gama ya yi ritaya ya samar maka gurbin kai ka shigo? Saboda haka matasa su tsaya su koyi sana'o'i.
Koyi Lokaci yana ta hararan To ina ganin sai a tafi kan shugabanni.
To insha Allah. To
Wanda ya haɗa ma'aikatan masu mulki da ma malamai gabaki ɗaya.
To alhamdulillah, shugabanni suna da ƙalubale mai yawan gaske, domin shugabanci, kamar yadda dai ku malamai kuke ta karantar da mu, amana ce mai girma. Akwai gaɓoɓi guda biyar da nake cewa tilan mutum yana so ya yi nasara sai ya kalle su. Na farko, shugaba ya tsaya ya kyautata niyyarsa ta abin da yake so ya aiwatarwa. Meye niyyarka? Niyyar nan kuma ta zama ta tsakani da Allah. Sannan na biyu, ya tsaya ya tsara yaya zai cimma wannan abin da yake so ya yi, wanda ke kira wato planning. Wancan shine intention wanda zai zama niyya.
Na biyu, ya zama ya tsara yaya zai cin masa. Na uku, ya gano su waye za su taya shi ya cimma wannan, domin ba zai iya shi kaɗai ba. To wajen zaɓar waɗanda za su taya shi ya cimma wannan hadafin da ya sa na niyya kuma ya aiwatar da yadda ya tsara ɗin, sai ya samu waɗanda suka dace. Na huɗu, wato ya zama wato yana hikimar yadda zai auna buƙatu da prioritization, domin buƙatun al'umma ba su da iyaka.
Wanne ya fi muhimmanci?
Yadda zai rairaye ya tace wa'anne ya kamata, in yana da naira 10 kuma yana da buƙatu na naira 100, amma naira 10 ce, ina zai sa naira 2, ina zai sa naira 1, ina zai ajiye, ba za a taɓa wannan ba. To yin wannan shi ma yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan na biyar, ya zama na wato duk abin da za a yi ya zama na wato abin da kira exemplary conduct, wato a nuna mutane misali na aikata alheri. Ba da za a yi ka ba da umarnin a yi kai ba ka yi, kuma ya zama na an samu ci gaba, ba zai yiwu ba. Wayannan shi ne shawara ta ga shugabanni. To idan aka bar kowace gaba, ba za a samu nasara ba. Idan kawai zuwa za ka yi kawai son zuciya ne zai sa ka aiwatar da wani abu, ba kyakkyawar niyyar da za ta amfana wa al'umma ba, ba za a kai ga nasara ba. Idan kuma baka tsaya, ko da ka yi tunanin ina son in aiwatar da kaza, to idan baka tanadi tsara shi ba, ba za a yi nasara ba. Kuma ko da niyyarka kyakkyawa ce, ko da tanadinka na tsari kyakkyawa ne, idan baka gayyato waɗanda suka dace ba, ka ce kawai son zuciya za ka yi, ko a'a, waye ban gudunmuwa a jam'iyya, waye ban gudunmuwa a siyasa, ya iya bai iya ba a bashi, wannan ba za ka samu nasara ba. Sai ka zaɓo waɗanda sun dace da irin aikin da kake so su yi. To haka kuma resources, tilan ne ka san yadda za ka yi managing, kar ya zama ana zalunci a ciki. In naira 10 ce, kai wa mutane aikin naira 10 tsakaninka da Allah, ka san aikin naira 10 kai. Amma kana naira 10, kai wa mutane ƙaryar naira 5 ce, ka bi ta ƙarƙashin aikin da kai ka sace biyar, ya zama na cewa ba kai musu adalci ba. Wannan zai rusa dukkanin wa'ancan uku. To sannan kuma a ɗabi'ance, lalle kai jagoranci da kyakkyawan misali a gani tare da kai, domin al'umma kullum suna kallon me shugabanninsu suke.
Suke aikata.
Kamar yara ne ƙanana, ka san yaro ƙarami ɗan kwaikwayo ne. Kullum bisa yadda Allah ya tsara zukatan al'umma, sukan kalli me shugabanninsu suke yi, me shugabanninsu suke ci. Gashi dai 'yan cikin cokali ne 'yan kaɗan. To shi sa nake ƙalubalanta, na faɗa a baya nake cewa duk wayanda muke, tun da harkar zaɓe da siyasa ita ke haifar mana da shugabanni, gaba ɗayan ka tara duk wayanda ake zaɓa a Najeriya, da kaɗan suka ɗara 11,000.
Duka na ƙasar.
Dukka gaba ɗaya, tun daga kan kansuloli har president. To a ce mu muna da masu yin zaɓe miliyan 82, ko miliyan 1 ne ma, a ce ku zaɓo 11,000 na gari daga cikin ku, ku miliyan 1, a ƙare ana zaɓo bara gurbi. Ai ga akwai shauran magana. Akwai ƙalubale mai yawan gaske.
Akwai ƙalubale.
To duk yawan nan namu, to ai illa shine in ka koma zance na farko da na faɗa, kowa sai yake ganin wasu yake jira su yi. A'a, wanda ba sa siyasa ko ba sa jam'iyya jira suke 'yan siyasa su fito musu da shugabanni. Ko ba za a yi mutane su fito da shugabanni wanda ba irinsu ba. Idan mutanen banza ne, irinsu za su fito.
Irinsu za ku zo.
Amma idan mutanen kirki suka yi yawa, ina tuna wata nasiha da Sheikh Gumi yake yi, ke cewar duk mutumin da wai a taƙamar addini da son gyara ya ƙaurace wa al'umma, ya dawo cikin gida shi kawai kula da addini, bai damu da abin da ke faruwa a titi ba, sai fitinar titin ta ɓalla gidan, ta ɓalla ɗakin, ta hana shi ibadar.
Sosai.
So tun wuri ma kowa ya fito ya nuna damuwarsa da fitinar waje ta kan titin.
To sannan ne sai a yi taro. 'Yan siyasa nan da ake zaɓa da ma 'yan jam'iyyar da shugabanninsu su nawa ne? Duk in ka tara ba za su yi miliyan ba. Da 'yan jam'iyyar da 'yan da ake zaɓen. To don me shauran al'umma za su ƙyale wasu kawai wanda ba wani wahayi aka yi musu ba, ba wani karatu aka je aka yi na daban ba? Mutum ce a kawai shi siyasa yake, shi kenan sai a zuba ido a ta zaɓen mana bara gurbi. Sai kuma sun zo suna damawa, a yi ta tsinuwa, a yi ta zagi. Malami ne yake cewa kana ina suka zama?
Suka zama. Kana ina.
Ka ba da gudunmuwa mana. An zo ne masa maganar 'yan majalisa sun yi kaza, sun yi kaza, ba kuka zaɓe su ba? Ba ku da na kirki ne ku ba su dama masu ji. To tilas sai an taru an zaburar. Shi sa ni kullum nake cewa wato ba sai kowa ya zama ɗan jam'iyya ba, amma wajibi kowa ya zama ɗan siyasa.
Masha Allah.
Don ya nuna damuwarsa da harkar. So shawara ta ga 'yan siyasa shine da shugabanni su kiyaye waɗannan, mutum ya ga amana ce, kiyaye waɗannan abubuwa.
Shugabanni.
In kai wannan iyayenka kuma kurakurai wannan, kowa da irin nasa, sai dai mutum ya addu'a kuma Allah ya yafe kurakurai.
Duk da lokaci yana hararan mu, a cikin minti 1 ko 2, me Sardauna zai fatan alkhairi ga al'umma da abin da saƙonka na ƙarshe?
To alhamdulillah, ina wa al'umma fatan alheri. Saƙona na ƙarshe na ganin zai koma kan fitaccen hadisi na Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam da wani tambaye shi masa nasiha, yake cewa ka je kar kai fushi, ka yi haƙuri a dukkanin al'amuran rayuwarka. Ya sake tambaya, maimaita masa, ya sake tambaya, mai ce to me kake so a gaya maka? So ni ina kira ga al'umma, mu rage fushi, mu ƙara inganta haƙuri, kuma mu yi aiki da wannan hadisi na Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk mai son zama lafiya da Allah to ya kyautata wa Allah zato. Duk mai son zama lafiya da mutane ya kyautata wa mutane zato. In ka kyautata wa Allah zato, kai mar biyayya, yadda ka zace shi kamar yadda malamai ke faɗa haka za ka same shi. In ka kyautata wa mutane zato, mu kyautata wa shugabanni zato, mu kyautata wa junanmu zato, mu daina saurin yanke mummunan zato ga mutane. Wannan shi yake sa wato a dinga ɗaukan fushi da fitina. So in ka haɗa wannan hadisai guda biyu sai a samu zaman lafiya. Ka kyautata zato kuma ka haɗa da haƙuri. In sha Allah, Allah zai ba mu ci gaba, zai kawo mana canjin da muke buƙata cikin nasara kuma a samu lafiya da zaman lafiya in sha Allah.
To masu sauraron mu duka-duka a nan za mu dasa aya, ba don wai mun ƙarƙare ba, sai a wani jikon kuma insha Allahu ma iya ƙarƙarewa. Amma a wannan ɗan abubuwa da muka taho da shi tun daga farkon halka ta farko har zuwa wannan halka ta 12 ta ƙarshe da mai girma Sardaunan Kano, muna mishi fatan alkhairi, kuma Sunna TV tana godiya yanda ya ba mu lokacinsa mai tsada, yanda zai tsare lokacin mu zo a yi wannan program ɗin. Wani lokaci ma ya yi ta jiran mu ba mu zo ba. Muna godiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Sannan kuma al'umma da suke sauraron mu, wanda suke bibiyan mu da wanda suke ba mu shawarwari a hirar, ya kamata a tambayi kaza, ya kamata a tambayi kaza. Wannan ya nuna yadda mutane suka damu da abin da ake yi da kuma waɗanda suke so su ma su yi. Duk wannan muna musu fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana, ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai kuma.